Sabuwar takaddama tsakanin China, Taiwan da Amurka.
China ta sanar da gudanar da wani gagarumin atisayen soji, Justice Mission 2025, a kewayen Taiwan. Wannan gagarumin ƙalubale ne ga Amurka, yayin da wannan atisaye ba atisaye ba ne gama gari kamar yadda aka saba gani. Matakin yana zuwa ne da ma'ana ta ɓangaren siyasa da ɓangaren soji, kuma hakan yana zama wani gagarumin martani mai ƙarfi ga Taiwan ga Amurka da kuma ƙawayenta a yankin Asiya. Saƙo ga Taiwan: China tana kallon Taiwan a matsayin ɓangare ne na ƙasarta, don haka wannan atisaye yana nufin nuna cewa China tana da ikon kulle Taiwan gaba ɗaya. Sannan China ta aike da gagarumin saƙo ga Amurka. Ta bayyana wasu kalamai a fili domin cewa tana yin wannan abubuwa ne domin kare kanta daga Amurka. Kuma hakan yana nuna cewa China tana kallon Amurka a matsayin babbar barazana ga tsarin ƙasarta da kuma manufofin Taiwan. Wannan shine atisaye mafi girma tun bayan dawowar shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Tuni dai mutane sun fara cece kuce akan wannan al'amura sakamakon ganin cewa China ta ƙara faɗaɗa wasu yankuna Zone 6 zuwa Zone 7, wanda a da iya Zone 5 ne kaɗai take amfani da shi. A yanzu ta ƙara cin wasu yankuna ta ɓangaren Taiwan, wanda hakan Amurkan take mata gani-gani akan cewa wannan wani al'amari ne wanda ta shiga inda ba huruminta ba. Wannan kuma gargaɗi da China ta aika kai tsaye ba wai al'amura bane da za ta gudanar da wannan atisaye na wasu lokuta ƙalilan. Wannan har da wasu al'amura wanda ake gani kamar kulle tattalin arzikin Taiwan ne, yayin da ta mamaye ko ina ɓangaren sama da ɓangaren ƙasan ƙasar. Sannan hanyoyin da China ta kulle, ana ganin cewa wannan zai iya shafar jiragen kasuwanci da ɓangaren tattalin arzikin duniya, musamman fasahar ƙere-ƙere. Yawan jirage da kuma jiragen ruwa da za ta yi amfani da shi. Rahotanni sun bayyana cewa jiragen sama aƙalla guda 89 ne suka jibge a wajen da kuma jiragen ruwa guda 28. Wannan adadi yana nuna girman al'amarin, yayin da atisayen mai kama da wani yanayi kamar yaƙi na gaske. Ana gwada yadda za a kai wannan farmaki da kuma kare kai da kuma hana shigar da taimako daga waje. Ana gwada kuma martani daga Taiwan, kuma yadda Amurkan za ta mai da martani da kuma wasu al'amura da dama wanda ita ƙasar China take shiryawa. To lallai Taiwan cikin ta ya ɗuri ruwa, kuma ta yi gaggawan sanar da Amurkan hakan. Shin ko wannan zai jawo wata illa ga duniya? Idan har wannan lamari ya tsananta a wannan yankin Asiya, ɓangaren Pacific, zai shiga wani babban tashin hankali, yayin da farashin kayayyaki da makamashi zai iya tashi, kuma duniya za ta iya fuskantar wani sabon rikici tsakanin manyan ƙasashe. A taƙaice dai wannan atisaye da China ta shirya mai suna Justice Mission 2025 ba al'amari ba ne na wasa, saƙo ne mai ƙarfi daga China zuwa ƙasashen yammacin Turai da kuma ƙawayenta. Kuma ba za su yarda Taiwan ta ɓalle ya zama na cewa ta haɗa kai da Amurka ba. Sannan China ta jaddada aniyarta na cewa ba za ta iya lamuntan kowace irin barazana ba, kuma a shirye take ga dukkan matakai na ɓangaren soji, ɓangaren siyasa da ɓangaren tattalin arziki domin ta kare ƙasarta daga barazanar Amurka. A taƙaice dai wannan atisaye alama ce ta nuna wa duniya cewa duniya tana tunkarar wani sabon babi mai hatsari ƙwarai da gaske, rikici ga China, Taiwan da kuma Amurka, wanda kuma duka duk wannan ɓangare da ya faru ƙawayen kowa za su zo su mara musu baya. A ɓangaren Amurka akwai sauran Tarayyar Turai, NATO da sauransu. A ɓangaren China akwai Rasha, Iran da kuma North Korea. ‘Yan uwa, menene ra'ayinku game da waɗannan al'amura da suka tunkaro yayin da wannan atisaye za a gudanar da shi ne a 30 ga watan Disamban nan da muke ciki na shekara ta 2025? A taƙaice dai saura kwana 2 wannan al'amari ya faru. Ya kuke ganin al'amarin nan zai kasance? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, kada ku manta kuma na share, like da comment.